Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na 12 game da sace sarkin Gobir, kuma a karo na 7 game da kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi masa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya saka ya masa shahada, su kuma Allah ya gaggauta saukar da fashinsa da tsinuwarsa da musibinsa a kansu. Allah ya mana sakayya a kansu da gaggawa. A wannan karon muna tafa da tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da maganar ɗan gidan sarkin Gobir wanda ya alakanta kama su da Honorable Aminu Boza, wanda mun gabatar muku a cikin shirin da ya gabata, inda shi Aminu Boza ɗin ya fito ya kare kansa, ya musanta abin da shi yaron ya faɗa, kuma ya nuna cewa ma shi kansa ana farautar rayuwarsa, 'yan ta'adda na so su hallaka shi. A maganin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana ishara da cewa yanayin da ɗan gidan sarkin Gobir ya magana yanayi ne da ya fi kama da yanayin da mutum yake magana a cikin yanayi na wato kamar rashin ba hayyacinsa yake ba, irin dai ɗabi'un waɗanda suke guntun yaƙi, tare da ba da shawara ga hukuma kan bin diddigin maganar ɗan gidan sarkin Gobir. Magana ce da ba za a watsar da ita ba, ba kuma za a karɓe ta ba kai tsaye ba. Abin da ya kamaci hukuma sama da ta tsananta bincike akai domin tabbatar da abin da yake shine gaskiya kan wannan batu.
To shi wannan Honorable Aminu Boza ɗin da shi wannan ya kira, a binciken da ne na farko, in kuka saurara za ku ji yana cewa shi ya ba da naira miliyan 5 aikin nafin ɗin sarki. Yanzu dan Allah, wanda ke yi dan neman kuɗi, sai wasu suka ba shi miliyan 5 cewa ikin nafin ɗin wane, sai aka zo ka ce za a baka miliyan 500, daga nan aka dawo miliyan 60 da mashina. In dai dama kana yi dan kuɗi, ya za ka saki miliyan 60 akan miliyan 5 nawa? 5. Kun ga wannan abu ne da ya kamata a kowa ya san halin da muke ciki a yanzu da bala'i da kuma matsalolin da muke fuskanta, wanda Allah ne shaida, ku ne shaida, mun ɗauki kusan sama da wata 6 ga dukkan wanda ke bibiyar majalisin karatunmu. Daga cikin abin da ya dame mu akwai matsalar tsaron nan. Allah ne shaida, ku ɗinnan da kuke hudurin guraren da muke karatu, ku shaida ne, tana cikin matsalar da muke tattauna ta, ba mu ja baki mun yi shiru a kanta ba. So har abu ya zo ya faru, wanda cikin abin da muka yi ta faɗa muku a nan gurin da wasu gurare, muka ce akwai hasashen da muke yi. Daga cikin abin da muke ganin ya rage na ƙarshe wanda za a ruguza na yankin nan da shi, shine a haɗa kawai rigimar ƙabilanci. Ita ce mataki na ƙarshen da in aka riga aka kunna mu yankin nan wannan wutar, to shikenan bala'i ya cinnu, bala'in da ya fi na 'yan bindigan da ake ciki, ya fi kuma na Boko Haram. Nan kowa ya tun da kaga wahayi na sauka shekara 23 bai daina sauka ba har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da ƙabilanci da kanshi. A hajjatul wada Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da saƙo, annabi ya karanta wa duniya cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya nuna daga ƙarshe inna akramakum indallahi. Annabi i faɗa lafazi da lafazi, i kalli duk mutanen da ke gurin ya ce masa ayyuhan nasu inna rabbakum wahid, ubangijin ku ɗaya ne, wa inna abakum wahid, baban ku ɗaya ne, la fadla li arabin ala ajamin wala ajamin ala arabi, ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, sannan ba bambanci tsakanin fari da baki, sannan ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba. Annabi ya ce illa bittaqwallah, sai ya ce kullukum min adam wa adama khuliqa min turabi, dukkan mu daga annabi Adamu muke, shi kuma annabi Adamu daga ƙasa aka halicce shi. To daga nan za ku gane cewa rigimar ƙabilanci in aka kunna muku ita, to sai dai yadda hali, kuma ba yadda za a yi musulunci a tsayi musulunci na gaske wanda Allah ya aiko manzon Allah da shi, matuƙar akwai rigimar ƙabilanci tsakanin mutane. Don shi yake zuwa ya nuna ba wata ƙabila da take da daraja a gurin Allah sai wanda ya ba Allah kawai. Musulunci ne kaɗai ke da wannan wato tsari ɗin.
To sai ga shi Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa, abu ne wanda yake sananne. Kun ga yadda ya samu kansa, ta yadda mun faɗa maka ce shi talaka sanda kake magana kullum sai ce wai shi abin ke shafa bai shafarwa manya. To ku fahimci fitinar an zo inda shi ma talakan abin ya fara tsallake shi ko ya tsallake shi. Kuma a hasashen da ake yi, idan ba a ɗauka mu wannan matsalar mataki ba, nan gaba duk wanda baka yi tunanin ana iya tare shi ba za a iya tare shi. Duk wanda baka yi tunanin za a iya kai mai farmaki ba, wallahi za a iya kai mai farmaki. Duk wanda baka yi tsammani ba. So a ƙarƙashin wannan ne nake so ne in ja wasu hankula akan wasu abubuwa. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci to hankali ba ɓata ya kamata a ci yayi ba. Mun miƙa saƙo na ta'aziyya umuman zuwa ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya, don wannan rashi ne da ishafe mu gaba ɗaya. Sannan mun miƙa ta'aziyya khususan zuwa ga ita al'ummar Gobirawa. Akwai ɗaya daga cikinsu, Honorable Sha'ar Gunda, wanda bincike na ya nuna min cewa ahli sunna ne bi ma'anan ahli sunna, kuma yana da wani hazzu na ilimi ta yadda yana iya tashi awa ɗaya ko wani abu makamantan wannan in an bashi sifika ya ilƙa'in abu na karatu, wanda tare suka yi takara da wannan Sanata Ibrahim Lamido. Shi yana PDP, shi kuma wannan yana APC, kuma dukkansu Gobirawa ne. Wannan ya ce wanda shi Sanata Ibrahim Lamido shi ne sanatan Sakkwata ta Gabas a yanzu, kuma shi ke kula da abin da ya shafi kwamiti na harkar lafiya a majalisa. To shi wannan a Shu'aibu Gunda ɗin nan, a kasancewar suna da alaƙa da ilimi, na ji bayanan da ya a BBC, bayanai ne da za ka fahimci ce akwai damuwa cike da su, da kuma cewa lallai ba za su bar abin nan ba sai sun ɗauki mataki. To kiran da muke a matsayinsu na masu ilimi, to kar su bar abin a hannun waɗanda ba su da karatu. Duk yadda abu ya zama, idan aka ce masu ilimi za su jagoranci abu, to matakin yakan bambanta akan ka bar shi a hannun gama garin mutane. To alƙiblarsa ba ta zama ɗaya akan masu ilimi ke jagorantarsa. Sana abu na biyu, a matsayinmu na al'ummar musulmi, kan mu manta cewa muna fa da ƙa'ida wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa mana ita a ƙur'ani, ƙa'idoji guda biyu zuwa guda uku. Na farko, wajen labari, Allah ce mana: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Ba sai fasiki ba kaɗai, dan yana daga cikin nassoshin da malamai suka ce wannan nassin ba shi da mafhumi. Ba fasiki ba, ko mutumin kirki ne ya kawo labari, a bincika. Fata bayyana, Allah ce ku bincika kafin ku ɗauki mataki, saboda an tusibu qauman, kuna iya za ku cutar da wasu mutane ba ku sani ba, fatusbihu ala ma fa'altum. To sai a waye gari bayan kun ɗauki mataki kun zartar, sai a dawo ai nadama bayan ya bayyana abu ba haka ba ne. To abin da zai sa ai nadama, to ai ƙoƙari duk labarin da zai fita a irin wannan yanayin a binciki a tabbatar da ingancinsa kafin a ɗauki mataki. Yanzu kun ga Annabi Sulaimana ai yana zaune da ya nemi alhuda huda bai gan shi ba. Maliya la ara alhuda huda am kana min al-ga'ibi. Da ya zo daga ƙarshe ya gama bashi labari, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, duk sai da ya gama, qala, sai Annabi Sulaiman ya ce masa: sananzuru a sadaqata am kunta min al-kadhibi. Za mu tsaya, za mu bincika labarin da ka zo da shi gaskiya ne ko ƙarya ne. To haka ya kamata a matsayin mu na al'umma, sanda duk wani labari ibilla, to kamata yi mu natsu, mu yi ƙoƙarin gane gaskiyar abin tukunna kafin ɗaukan mawa abin mataki. Abu na biyu, Allah ce mana: wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan wani al'amari izo wa mutane na aminci, zaman lafiya ko tsoro, a za'ubi kawai mutane sai su ɗauki abin sai su ta yaɗawa. Allah sai ya ce: walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Da za su mayar da abin zuwa ga waɗanda suka cancanci abin, to da wanda matsalar ta shafa sun sanar da su ga yadda labarin yake. Akwai wani bidiyo da ya fita.
Wanda aka ce wannan bidiyon za ku ga wani bawan Allah a kwance a gado, an ce shi ɗan sarkin Gobir ɗin ne, yana daga cikin waɗanda aka ritsa da shi akan abu. To a lokacin da yake kwance yake bayani, sai ya kira sunan wani wanda ya kira sunansa Honorable Aminu Boza. Wanda shi wannan Honorable Aminu Boza ɗin ɗan majalisa ne na jiha haliyar, wanda a binciken da ne daga sanda na ga wannan bidiyon, hatta mutanen da suke 'yan opposite ne, ma'ana suna da adawa da shi, opposition ko 'yan wa'anda 'yan ba 'yan jam'iyyarsa ɗaya ba a yanzu, 'yan hamayya ko. To sai da na yi ƙoƙarin bincikawa don in ji daga gurin, tunda ka san wanda kuka saba da shi shine wanda idan wani abu ya taso, in aka ji abu daga gurin shi aka san abin da ake tsammani, to akwai wadda ma abin yana iya zama ba gaskiya ba ne. In ya kore, to koruwarsa ta fi zama tabbas akan yeme ya tabbatar. To shi wannan Honorable Aminu Boza ɗin da shi wannan ya kira, a binciken da ne na farko, in kuka saurara za ku ji yana cewa shi ya ba da naira miliyan 5 aikin nafin ɗin sarki. Yanzu dan Allah, wanda ke yi dan neman kuɗi, sai wasu suka ba shi miliyan 5 cewa ikin nafin ɗin wane, sai aka zo ka ce za a baka miliyan 500, daga nan aka dawo miliyan 60 da mashina. In dai dama kana yi dan kuɗi, ya za ka saki miliyan 60 akan miliyan 5 nawa? 5. Kun ga wannan abu ne da ya kamata a duba. Sannan abu na biyu, mutumin da ya samu kansa a irin wannan yanayin, shi yasa ba shi za ka ji wani lokaci in mutum ya ga bala'in yaƙi, in ya zo wajen ba da labari, to algasu saminu duk har haɗawa yake ya ba da labari. Shi yasa in Bahaushe zai ba da misali wani lokaci sai ya ce wani akwai ƙarya, sai ka ce raguwar yaƙi. To shi ba mana cewa ƙarya yake ba, a'a, amma a lura da yanayin da ya samu kansa, ya fito daga wancan bala'in, yana kan gado, ka zo ka kakara mai kyamara a lokacin ka ce bayani. Kaga duk bayanan da zai bayanai ne da yana da buƙatar kafin a ɗaukan musu mataki sai an natsu tukunna, ko ba gaskiya ba? So a ƙarƙashin wannan cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi, tunda akwai ulul amri, ulul amri har yanzu akwai jami'an tsaro da ya kamata su tashi su yi me, su yi aikin su. To dan Allah, irin wannan labarin muna kira shi, ba za mu ci abin da duk ya faɗa ƙarya ba ne, amma kuma al'aslu shine ya kamata kar a ɗauki kowane irin abu sai in bincike da ilimi da dalili ya tabbatar da abin haka yake, sannan sai a yi me, a tabbatar da shi. Kiran da muke, sakacin da muka ce wannan abin faruwarsa, ba wani mahaluki da ya isa ya yi kwana-kwana ko ya ba da kariya. Wannan abin akwai sakacin gwamnati a ciki, ita ce magana ta gaskiya. Kuma dama wasa da ran mutane da ɗaukar ran ɗan adam bai da kowace irin kima a Najeriya. Su kansu jami'an tsaron ba sha suka yi ba, eh, ba sha suka yi ba. Indiya a Najeriya ne sakaci da ɗaukar. Kwanan nan ina fira da wani daga cikin manyan ƙasar nan, yake faɗa min, ya ce, "Algata malam," ya ce, "ka gani ni babba ne ko?" Na ce, "Eh." "Ka gani gundume mene?" Na ce, "Eh." "Da gaske ne ranka ya daɗe." Ya ce, "Wallahi malam, akwai matakan da wani lokaci in mutane suka ɗauka, ni ban cika ganin laifinsu ba a matsayina na shugaba." Abin da ya faɗa min kenan. Sai ya ce, "Barin baka misali da ɓangare guda biyu kawai." Ya ce harkar lafiya da ilimi. Ya ce yanzu ka kalli tiriliyan nawa ake warewa a harkar lafiya a Najeriya, haka ne? Ya ce amma rabon da ka je asibiti a baka magani kyauta ko a maka aiki kyauta, yaushe? Dala kuɗin ana ɗibewa ko ba a ɗibewa? Ana ɗibewa. So dole ne. Sannan sai dawo maganin abin da ya shafi harkar ilimi. Tiriliyan nawa ake sakawa a harkar ilimi a ƙasar nan? Ana ɗibe kuɗin ko ba a ɗibewa? Ina karatun yake? Ina ilimin yake? To wannan faɗi yana daga cikin natijar abin da mutane yanzu ake girba na ɓannar da aka yi mai aka shuka. So ko mun ki ko mun so, mu faɗa wa kanmu gaskiya cewa wannan abin akwai sakacin gwamnati a ciki wajen faru wannan abin.
Yanzu nan ina tahowa kan hanyar nan, kafin in ƙara sunan, sai na ga an yi fira da wani Dr. Kabiru Adamu, wanda ne shugaban kamfanin wato Beacon Consultant na tsaro, wanda in akwai buƙatar, tun da firan minti 3 ce ga baki ɗaya BBC suka saka ta, muna iya sakawa don mutane su ji abin da ya faɗa dangane da wannan issue ɗin. Wannan gabar ta ƙarshe, kiran da nake zuwa ga al'umma, irin waɗannan labaran da yanzu ake ɗauka a jefa a yaɗa, su jami'an tsaro su tashi su yi aikin da ya kamata su yi akan wannan matsalar don daƙile fitinar da muke ganin za ta zo. Wasu da dama sun kira ne, jami'an tsaro ne, a ce ai laifin suwana ne, suwana ne, ba su yi abin da ya kamata ba. In ka gama sai in ce to yanzu na ji, mu da yanzu abin da ya dame mu, ga wani bala'i muna ganin kuma zai sake faruwa, wace gudunmawa za ku bayar kan bala'in ya faru? Shikenan, ni abin shi ne abin da ke gaban mu yanzu. Shi sarki ya mutu, Allah ya ji kansa. To in kuma ba a yi rashin sa'a ba, abin da zai biyo ba na adadin rayukan mutanen da za su tafi lahira saboda mutuwar nan, Allah kaɗai ya sani ba. To yaya za a yi yanzu a tsayar da abin nan? Mu shine abin da ya dame mu yanzu, shine abin da ya dame mu, shine abin da ke gaban mu. To yanzu ga abin da shi wannan masanin tsaro ɗin yanzu yake faɗa da ina ainihin wato ko to abin da yake faɗa cikin ababen da yake na farko, cewa ba wannan sarkin ba ne kawai yanzu target daga cikin sarakuna, don ku gane cewa fitinar ba wai tsayawa za ta yi ba in ba Allah ba ne ya tsayar da ita. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a abin da shi ya faɗa a matsayinsa wanda suka ce yana da kamfanin tsaro, na yi wannan ne, Malam Shanu, saboda mutane su gane cewa maganar ba wai daga gurinta kake ba, kai ma kana da source inda ka samo wa maganar, cewa asalin abin da ya kusan ɗin wannan abin, akwai wasu waɗanda suke da alaƙa da mutanen nan sun dawo daga aikin hajji aka kama su. To ta yi ba mamaki, ba mu sani ba, 'yan bindigan ne ko ba 'yan bindigan ba ne, wallahu a'alam. Wannan kuma bincike ne nan gaba zai tabbatar da cewa waɗanda suka dawo daga aikin hajjin nan aka kama su 'yan bindigan ko za su tafi ko sun dawo daga aikin hajji. Wani ƙaulin yana cewa a'a, su ba 'yan bindigan ba ne, a cikin 'yan bindigan nan akwai mutum ɗaya wanda akwai baban shi a ciki wanda suka je suka yi wani aiki. Amma dai shi ya faɗi cewa lallai to da aka je aka kama su, suka bi suka bi a sakan musu wayancan mutanen nasu da aka kama, ba a yi ba, sai suka zo suka yi wannan. Kuma daga cikin condition ɗin da suka sa a farko cewa sai an sakan musu mutanensu da aka kama sannan su saki sarkin, sai aka ƙi sakin shi har abin da ya zo ya faru ya faru. Wanda shi yake faɗan wannan, ba ni na faɗa ba, ko ba gaskiya ba? To magana ta ƙarshe shine wa'annan sakacin da yanzu ko da na ga malam Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a ya fusata, yana faɗan kawai lokaci ya fa ya kamata fa a yi ta ta ƙare kawai, a yi faɗan ƙarshe. So kuma ɗazu cikin abin da na faɗa ma wasu jami'an tsaro da wani ke ce min ya kamata a je ai kaza, a je ai kaza, na ce ta'addanci biyu muke fama da shi. Akwai ta'addancin 'yan sa kan nan, 'yan bindigan nan, sannan akwai nawa na 'yan sa kai. Yanzu da aka kishe sarkin nan hankalin mutane ya tashi. Ko kun san cewa kisan da aka yi wa Malam Abubakar Hassan ma da shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma ya fi zama na ta'addanci sama da kisan da aka yi ma sarkin nan? Saboda shi zuwa aka yi da la'asar ya yi alwala zai shiga masallaci, a bashi ya sallah ba a bari ba, ya sa hula aka ƙi bari, ya sa takalmi aka ƙi bari, aka ce algafata malam zo mu je ofishinmu za ka amsa tambaya. Aka tafi da malam aka je bayan gari, sai da suka kakkarya mai gaɓoɓi sannan suka mai yankan rago. Amma hankalin Najeriya bai tashi ba saboda waɗannan waɗanda suka yi ta'addancin, saboda su lasisi aka ba su, su ya halatta su. Bayan Malam Bakar Hassan ma da an sake kashe wani malami bayan shi, amma su ba wanda ya ji cewa an yi. Na ce to ba 'yan bindiga ba ne kaɗai matsalar mu yanzu, 'yan sa kai su mawa yadda za a tashi a yaƙi 'yan bindigan nan a matsayinsu na za su kashe wanda bai dace ba, 'yan sa kan nan ma dole gwamnati ta yaƙe su in dai ana so a yi adalci ne. Da wannan za a zauna lafiya. Amma ba yadda za a yi ku ce wancan kisan ba daidai ba ne, sannan wannan kisan saboda wasu ne suka ɗauke suka ba su makami shi mawa daidai ne. Ba yadda za a yi, wannan ba adalci ba ne.
Abin da na faɗa musu kenan. Saboda haka mu yanzu da wani jami'in tsaro da duk wani, a'a, mu yanzu ba wannan ba ne ya dame mu. Abin da ya dame mu, ga matsala ta faru, ko kuwa? Kuma mun fahimci cewa dama yankin nan matsala ta ƙarshe da ake so a kunna mana wutar rigima tawa ta ƙabilanci. To yaya za a yi a tsaye da rigimar nan yanzu? Mu shine abin da ke gabanmu. Da haka duk wani wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar a kashe wutar fitinan nan, to ya kawo, mu ita muke buƙata yanzu. Sawa'un gwamnati ce ko waɗanda suke zaune a ƙasar waɗanda gwamnati ke mulka, mu shine yanzu abin da ke gabanmu. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnati, har yanzu dole gwamnati ta tashi ta abin da ya dace akan wannan abin don ci gaba da tsare rayukan mutane. Sannan muna addu'a, muna roƙon Allah, duk mutumin da ke da hannu gurin iza wutar fitinan nan, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah kai mana maganin shi. Wannan shine abin da muke faɗa. Allah ya sa mu dace.